Sayyidina Umar da ya shiga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya ga matan shi suna wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wani abu da dan rashin da'a, yanda za mu ga matan babba ka take mishi dama. Ko kai wane ne, in dai kai babba ne, za ga matarka tana dan nuna wani haka haka da kai ne. Kai za ka ganka a hakimi ka fito ana cewa ya hakimi, ana maka haka, matarka ba shi zai shi ka shiga gida ba, malama ɗinka jefa maka shi zai. Kowa yana so ya ɗan riƙe malamalin ɗinka, ana ta wurgi da shi, tana ganin ka ai kai kana mijinta, to ai kai da ita ba bambanci kenan. Ka gani, ko kai shehi ne, ana neman tabarraki a gurinka, amma ita matarka ba ruwanta, tana mai da kai da ita da kai ba bambanci duka. Ko me za ta iya maka za ta yi, wannan kan ma hulan ta kibar da shi kasa, ba ruwanta ita. Ka gani, to irin wa'annan abubuwan da mata da miji da kaga irin manya ne fa. Amma da za ka ga mata mutum ba mutumin kiki wanda sai ga mata tana girmama shi. To amma da a ce kai mutumin kiki ne babba, to sai ga matarka tana maka wani haka haka. Kana hakimi, sai ta samu shugaban, sai ta samu kila wani dan almajiri da ke zuwa gidanka yana baka shi, kuma tana girmama shi. Kai ga kana hakimi ta wulakantar da kai, almajiri kuma tana girmama shi. Ya masu haka mata manya suke haƙuri kawai suke da su. Har sai na Umar mun ji in dai zafi ne akwai zafi, amma lokacin da ya hana mata zuwa yin sallah, mai matar ta mishi tashi mishi da masifa ta ita ce kai ba za a yaka ba. A lokacin wanda ya fika mai kace eh ka hana ne, me zai ce mata? Sai ya shiru, ta fi ƙarfin shi a nan. Ka gani, shi nan a gida ne, to me zai mata? To sai an fitar da shi da ma zafin shi. Haka matan manya suke. To irin wa'annan sai ga suna manzon Allah ya ce in shi manzon Allah fa akwai bambanci, ce ba irin sora ba ne, manzon Allah akwai bambanci. Saboda haka kakku mishi haka shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ku kale shi tunda manzon Allah aka sai ku kale shi. In ba haka ba Allah zai iya fa ya kawo ya bashi matan da suka fi ku, suka ninka ku fa ta kusan da haka. Ah, to sai suka ce to sai Allah subhanahu wataala ko ya saukar da wannan aya, asa rabbukum in talaqakum an yabdilahu azwajan khayrun minkum. To kaga abin da Sayyidina Umar ya ce ra'ayin shi ya zo daidai da abin da Allah subhanahu wataala yake cewa, har zuwa ga inda Allah subhanahu wataala ya ce sayyibatin wa abkara, akwai waɗanda suka yi aure da kuma sauraye waɗanda ba su yi aure ba, da kuma waɗanda suka yi aure. To kaga a nan da Allah subhanahu wataala ya haɗa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mazorai da kuma samari, ƴan mata waɗanda ba su yi aure ba kenan ko, ai kowanne daga cikin su yana da nashi amfanin. Wanda ya aura budurwa kawai, to shi ma ɗan akwai abin da ba za ta iya mishi ba, ba zowa ne za ta iya. Kaga an ka aura duka, kaga aikin da budurwa za ta yi na ita ma ɗin wanda ta taɓa aure, ita ma ɗin ta san yadda ta ji a bayan da ake, ita ma ɗin za ta maka. Bisa Allah ce manzon Allah to waɗanda suka auren duk wanda ma su bi duka Allah zai baka dan duk kai ka samu daɗin duka duka, kowa ya kyautata maka, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. To saboda haka Allah subhanahu, kaga waɗannan abubuwa huɗu cif ra'ayin Sayyidina Umar ya zo daidai da abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake so. To saboda haka wannan maqam Ibrahim ɗin da muka ji ake magana a kan shi, to maqam Ibrahim wuri ne wanda duk girman buƙata kana ɗaga mu kai addu'a Allah sai amsa maka. Kana roƙon Allah, Allah zai amsa maka. Abin da zai tabbatar man da haka cewa kana roƙon Allah, Allah zai amsa maka buƙata in dai a wannan maqam Ibrahim ne, to abin da zai tabbatar man da haka shine akwai wata rana da aka rawaito an Jabir qala nazara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam rajulun bayna rukun yaman faqala lahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam ma hadha faqala rajulun istawda'ani an ad'u lahu fi hadha al-maqam faqala irji faqad ghufira li sahibik. Cewa wata rana an rawaito daga Jabir ya ce lokacin da manzon Allah ya tsaya a wani guri, ƙwace wani mutum a tsakanin maqam Ibrahim da kuma tsakanin rukunin Yaman, sai tsaya a maqam Ibrahim yana ta addu'a, Allahumma ighfir li wani, Allah gafarta mana, Allah gafarta mana. Ah, sai manzon Allah ya ce mishi kai ko me kake ta yi ne haka? Sai ce ai wani ne ya ajiye ni a nan, ce in ta mishi addu'a.
Na ce ni ko na ɗau alƙawari zan ta mishi. Sai sa ya Rasulullah kaga nake ta yi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi, ina kai tun yau shi aka gafarta ma wannan, ai kana addu'a ake ansa, duk wanda ya addu'a Muqam Ibrahim ansa ake, kai ma kai addu'a ai an amsa kai tun ɗazun. Kaga wannan shi ke nuna mana cewa duk wanda ya zo na ya je Maqam Ibrahim ya addu'a, Allah sai ya biya mashi bukatunsa na addu'ansa, ya addu'a Allah sai ya amsa masa.